Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaba da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 20. Da yake Juma'a ce, yana tashi aiki 12n nan sai ya wuce gida, sai da ya yi shirin masallaci sannan ya shafa babu Fatima. Ya duba ya ƙara bincikawa amma bai ganta ba. Ya fito ya zagaya baya sai su Hindatu. Ya koma yana mai tsoro da tashin hankali, karfa Fatima ta je ta zubar masa da ciki ne. Dan dai ya tabbatar ɗin sai ya kuma zagayawa baya hankali a tashe ya ce, "Hindatu, Fatima fita ta yi ne?" Cikin shariya ta ce, "Eh, bata daɗe da fita ba ka shigo." Ya furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", fuskarsa na ƙara bayyana damuwa da hasashen inda ta tafi. A rikice ya kuma duban Hindatu ya ce, "Dama ta taɓa fita?" Makira Sadiya ta yi saurin amsawa, "Eh mana." Hindatu kuma ta girgiza kai, "Gaskiya ni ban taɓa ganin ranar da ta fita ba, idan dai ba tare da kai kuka fita ba." Ya yi kwafa da rangaji ya juya. Bayan tafiyarsa Hindatu ta dubi Sadiya ta ce, "Me yasa zaki yi mata ƙarya, Sadiya?" Sai ta yi tsaki ta ce, "To me amfaninta? Da kin bar ni har sharri ma sai na yi mata wallahi." Hindatu ta girgiza kai ta ce, "Kin manta shi sharri ɗan saƙo ne, idan ka aike shi baka buƙatar rufe ƙofa don zai dawo maka da amsa? Ba na tsammani makirci zai yi tasiri a lamarin mutanen nan wanda ya wuce addu'a. Kina tsammanin duk taɓarar da take yi bai ji haushinta ba sai fitarta ba tare da izininsa ba?" Goslo ya haɗe wasu Fatima bata sami isa gida ba sai ɗaya da kusan rabi. Lokacin Abdullahi ya haƙura da lissafinsa ya fita za shi masallaci. Sai suka yi kicibis a tsakar gida. Ya babbake hanyar da za ta wuce ransa a ɓace. Tsoro ya bayyana ƙarara a idanta. Don haka ta yi saurin kawar da kai daga ƙwallon ƙwayar idansa. Ya daka mata tsawa ya ce, "Daga ina kike?" Ta ɗan ja da baya don rage tazarar da ke tsakaninsu. Bakinta na rawa ta amsa masa, "Ka aike ni ne?" Kafin mata dire ya kawo mata mari wanda hucinsa ne ya samu fuskarta saboda saurin ja da baya da ta yi haɗi da dafa kunci ta bar shi da marin iska. Abin ya bata mamaki tare da ɗaure mata kai. Ta dube shi ta ce, "Abdul, kana tsammanin ka kai martabar da zaka ɗaga hannu da sunanka kai duka a jikina?" Ya cije leɓe yana bin gidan da kallo, sannan ya tuna akwai 'yan sa ido. Kawai sai ya finciki hannunta ya ja ta ɗakinsa. Yana riƙe da hannunta tana yunƙurin ƙwacewa, ya sa makulli ya buɗe ɗakin, ya ja ta ciki sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Lokaci ɗaya kuma ya ture ta gefe kamar dama cizonsa take. Sai da ta yi namijin ƙoƙari sannan ta samu tsayawa da ƙafarta, tana bin sa da kallo cikin tashin hankali iri-iri. Ya murza hannu yana kallon ta da fuskar gargaɗi. "Da a ce akwai abin da ya fi duka ƙasƙanci, na rantse da na yi miki shi a yau. Na tabbatar kuma ba za a zarge ni ba, don na ƙasƙantar da wanda ya ƙasƙantar da kansa." Ta tare shi da shaƙaƙƙiyar murya. "Na yarda ni na ƙasƙantar da kaina na aure ka, sai dai kar ka shiga ɗimuwa, wannan bai ishe ka damar da zaka daki fatar jikina ka zauna lafiya ba." Ya naushi hannunsa yana takawa a hankali ba tare da ya juyo ya dube ta ba. Da kakkausar murya sai ya ce mata, "Na rantse miki duk ranar da kika kuma sanya kafa kika bar gidan nan sai na yi miki abin da zaki gamsu kai kake fara kaskantar da kanka kafin a kaskantar da kai. Kawai ki riƙe a ranki duk haƙuri na da kawaici na ba zai taɓa shafar dokata ta kulle kafar ki ba tare da hana ki fita ba tare da izini na ba. Kuma ina jin shi kadai ya ishe ki shaidar ni ne shugaba a kanki. Kuma wannan ya kamata ya nutsar da ke ki tausasa harshen ki a kaina. Ya za ki fita ba da izini na ba sannan ki bani amsar wai ko ni ne na aike ki? An faɗa miki ni Alhaji ne?" Sai kawai ta saki baki tana kallon sa. Bai ja maganar ba ya nufi ƙofa ya fice bayan ya dubi agogo. Tana layi ta biyo bayansa. Ya fice abinsa, ita kuma ta buɗe ɗakinta ta shige cikin hawaye da takaicin yadda Abdullahi ya samu damarta. Babu abin da ya mata ciwo irin kalmar da ya faɗa mata, ko an faɗa miki ni Alhaji ne. Ta uni da takaici da baƙin ciki 10 da 20, ga na cikin jikinta ga na mai cikin. Hagun wani damar wani, ita kuma Sadiya ta wuni da farin cikin da ta rabauta da irinsa, rabanta da irinsa tun ranar da aka kawo ta a matsayin amarya. A yau ta tabbatar duk ma wata rawar kafa da Abu Turab yake akan Fatima ta bogice, dan duk tsaurin idon da yake mata kirari bai taba gwada dora hannunsa akan fatar ta ba. Duk wani kisime kisime da Sadiya ta san zai shugabantar da ita a zuciyar Abu Turab a yau ta yi shi, ciki har da ɗaukar shawarar kisisina da ƙawaye suka daɗe suna bata tana watsarwa. Ta yi kwalliya ta kai kala uku, tana baza idan ganin shigowarsa don ta je ta fanshe nata girkin da yake kaiwa Fatima idan hargitsi ya haɗo su. To bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha, kuma abin da ya kusan bugun numfashin Sadiya kai tsaye kawai sai ta ga ya wuce ɗakin Fatima. Ta dinga bulala turare tana safa da Marwa a tsakar ɗakinta. Kawai sai ta jefar da kwalbar ta tunkari ɗakin Fatima. Ya samu fuskar Fatima a koɗe saboda tsabar kuka, sai duk jikinsa ya ƙara sanyi. Ya dinga nacin kallonta yana aika mata saƙon ban haƙuri da ido, amma ta ƙi yarda ta dube shi, sai faman cika take tana batsewa. Ya ajiye jaka ya isa gabanta ya durƙushe, ya kamo hannayenta ya riƙe da sassauci da sauti a maƙogwaro ya ce, "Ki yi haƙuri Fadima, kin ji?"
Ki yi min uzuri akan yadda na rufe ido na yi miki ba daidai ba. Haka Allah ya yi ni. So ko wani kyalli baya rufe min ido na kaucewa ra'ayina wanda bana kirkirarsa akan son zuciya. Ko babu wata a ƙasa, ba zan iya barin ki fita sakakai ba, saboda kina da sura mai hatsari. Bare na sani ni ɗan karo ne kawai a cikin rayuwarki. Allah ne dai ya sallada shugabancinki a hannuna, amma na sani ke ma kin tabbatar min ni ba komai ba ne a cikin rayuwarki. Sai dai na yi mamaki da na ji wani matsanancin kishi wanda ban taɓa tsammanin an halittarwa wani bil'adama irinsa ba lokacin da na zo na tarar baki a cikin gidan nan, duk kuwa da na san ni ba wata daraja ce nake da ita ba a wajenki. Ya dinga ƙoƙarin kallon fuskarta amma ta ƙi dubansa, sai dai ta sassauta fushin fuskarta, idanuwanta na ga talabijin. Ya kai yatsanta bakinsa ya gatsa a hankali, sannan ya hura yana son su haɗa ido, amma ta ƙi. Ya tausasa murya ya ce, "Kin janyo abin da makota suka ji tsakaninmu ko Fadima? Yanzu abin da ya fi damuna kenan, wato samun ƙofar da za a zaci akwai gibi a cikin san da nake miki. Kila ma ki ji hakan a ranki, amma kamar yadda na faɗa miki, laifi irin wannan ba zan iya haɗewa ba. Don Allah kar ki kuma, kin ji? Ina kika je ne? Ina fatan ba wajen Alhaji kika je ba." Ta tamke gira rai a ɓace, ta juyo ta dube shi, bakinta ya dinga motsi don canki kan abin da za ta ce masa. A ƙarshe ta samu kalmar ta fito da ƙyar. "Dama mun yi da kai ne za ka yanke dangantakar da ke tsakanina da shi? To ko wajen nasa na je ai ɓata wa kai lokaci ne ka nuna damuwa akan haka." Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya hana ta ci gaba da magana, inda suka bi ƙofar da kallo su duka. A hankali Abdullahi ya furta, "Shigo." Sadiya ta shigo kwas kwas tana taunar cingam. Ta tura ɗaurin ɗan kwalin ture ka gatsiya gaban goshi, sai yauƙi take. Sai da ta ƙaraso rukunin kujerun sannan Abdullahi ya zara hannayensa daga na Fatima ya miƙe a hankali. Hankalinsa na kan Sadiya wadda ta saci idansa ta watsa wa Fatima harara, sannan shi kuma ta hauyi masa gwalangwaso. "Abu Turab, talabijin ɗina ce ta ƙi, zo ka duba min dan Allah, zaman shirin babu daɗi." Yanayin yadda take yi ne ya ɗaure masa kai, don wannan kwarkwasar ba ɗabi'ar ta bace, ita banda masifa ma bata iya komai ba, don haka ma ya ga sam iya yin bai mata kyau ba. Ya saci kallon Fatima wadda ta yi suguri tana kallon su. A hankali kuma sai ta kawar da kai cikin tunani. "Kin janyo abin da makota suka ji kanmu ko Fadima? Wato samun ƙofar da za a zaci gibi a cikin san da nake miki." Yanzu ya gama yi mata wannan karatun, ga Sadiya har ta fara biyawa. Bayan takaicin Sadiya har mamaki take bata. Ko ta ɗauka daga daji ta fito, don haka ba za ta gane wannan karuwancin ba, ita da take da dangi fal, kowane gida na nasa tsarin, wani irin shakiyanci ne bata sani ba. Bakin Abdullahi na rawa yana kuma satar kallon Fadima da ta ɗauke musu kai. Ya ce, "To banda abinki Sadiya, ni gyaran talabijin na iya? Kin lalata ta kawai, sai ki jira gobe na kira miki mai gyara." Karab Fatima ta shiga maganar. "Tunda ka ji ta faɗi haka, ai ina tsammanin gyaran naka ne, sai dai a nan ma ai kana da wani gyaran, duk da dai bai taka kara ya karya ba. Gama da shi sai kai wanka na raka ka duba mata." Tana rufe baki Sadiya ta amsa, "Haka ne, wanda ya bata dole ya gyara, duk da an baro kari tun rani, tun ran tubani, in ji Hausawa." Fatima ta yi mata shiru tana saka amsar bata, sai dai da ta tuna mai saurin fushi bai cika cin riba ba sai ta share ta kawai, ta ɗauki remote tana latsawa tana sauraron yadda Sadiya ta dage tsakaninta da Allah tana yi wa Abdullahi shagwaba wai sai ya zo sun tafi, ya kuma kasa ɗaukar mataki a kanta. Kirjin Fatima ya dinga raɗaɗi da zogi wanda ta kasa tantance haushi ne ko kishi, har sai da ta kasa haɗiyewa ta haɗe rai ta dubi Sadiya ta ce, "Baiwar Allah, nan fa ba club ba ne da zaki ishi mutane da hayaniya, shi kuma ba yaron kanti ba ne da zaki ishe shi da tayi. Ina tsammanin da karanki ya kai tsaiko, ba sai kin bata a kanki lokaci haka ba. Na ce ki je zai zo ya gyara miki, kin nace ko sai na janye alfarmar tawa ne kewar ta lahanta ki." Za ta yi magana Abdullahi ya tare ta, "Kin ga Sadiya, ki je dan Allah, wanka kawai zan yi in zo." Takaici ya ishi Sadiya, duk da tana ganin ko yanzu ta yi nasara. Ta juya ta fita, shi kuma ya rasa da idan da zai dubi Fatima wadda ta ƙara tamke fuska. Ya yi ‘yan kama kamansa sannan ya shige wanka. Bayan ya shirya sai ya fara shashantar da zuwa wajen Sadiya da maganar abinci, har yana gayyatar ta su fita ta samu tuwo ta ci. Ba don son cin tuwon da ya mamaye ranta ba, babu abin da zai haɗa ta fita da shi. Sai ta yarda, sai dai ba cikin walwalar fuska ba. Ina maganar zuwa duba mata talabijin? Ya dinga nazarinta yana son gane abin da ke zuciyarta. A ɗarare ya ce, "Ki share ta kawai." Ta ƙara tamke gira ta ce, "Don me? Idan kuma kewa ce ta dame ta fa? Ka san dole fa akwai ciwo, mace da mijinta har biyu, har mata biyu su aure mata shi, banda ta uku mai haramar zuwa, maimakon layin kwanaki 4 da take haɗawa ta koma na shida. Ka je ka rage mata kewa kawai, duk da zan ɗan yi muku cikas a gabana za a yi gyaran, amma na san ko da kallon fuskarka da sauraron muryarka kawai za ta iya rage wasu kewar." Da zolaya ya ce da ita, "Idan aka masa maganganun nan naki fa tarin ma'anoni ne da su." Ta Kaɗa kafaɗa tare da ɗauke kai. "Na sani, amma na san duk yadda za a fassara maka wasu ba lalle ka fahimta ba, saboda bambancin ɗabi'u da ke tsakaninmu ta dalilin jinsi." Ya tari inda ta mayar da kanta yana cewa, "Ni kuma sai nake ji a raina na fahimce ki fiye da yadda na fahimci tafin hannuna. Duk da kuwa a fuskokinki kin fi nacin nuna min ɗaya." Cikin rashin fahimta ta ce, "Wacce?" Da sauri ya amsa mata, "Bayyana abin da ke cikin zuciyarki, ko da bayyanawar za ta ci karo da burukanki." Ta yi kasake sannan ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Ki tambayi kanki yadda kike ji na a ranki game da Sadiya. Ni dai irin wannan na daga cikin abin da ke ƙara min ƙarfin gwiwa a cikin soyayyarki. Ina ji a raina duk ranar da sauran fuskokinki suka zama 'yan gida a tawa fuskar, da wuya a samu namijin da zai kai ni farin ciki." Ta jima tana nazari, amma ta kasa cankar inda ya dosa, kawai sai ta yi masa shiru. Ya jima yana kallon ta sannan ya ce, "Ki tashi ki shirya kafin sannan na dawo daga duba mata talabijin." Ta miƙe a kasalce tana cewa, "Jira na za ka yi fa na shirya, ka duba mata a gaba na mu wuce." Bata damu kanta da wata kwalliya ba, ta baza hijab suka wuce. Tiryan tiryan har ɗakin Sadiya, ta samu kujera ta harɗe tana kallon su. Sadiya na satar watsa mata harara tana yi wa Abdullahi bayani cikin yanga. "Wani fim nake kallo, na tashi sallah kawai ina dawowa na kunna sai ta ki samuwa." Ya kunna talabijin din yana cewa, "To ke ce baki da aiki sai kallo, ba dole talabijin ta buga ba?" Ta ƙara karya murya ta ce, "To Abu Turab, ba sai da kallon mutum zai ƙara gane inda duniyar ta sanya gaba ba? Kai kaga fim ɗin da nake kallo ne yanzu? Labarin wata tsohuwar mace ce ta gama cin zamaninta, kawai ta sami yaro ta aura, kuma don zalunci ta raba shi da matarsa da 'ya'yansa, ta karaɗe danginsa da kini bibi, kowa ta mallake shi, kansa sai yadda ta so take juya shi. Ga ta yarinya sabon jini a gefe. Kai, ai zaurawa ba su yi ba wallahi." Da yake Abdullahi namiji ne, bai gane inda tugun yake ba a maganar Sadiya, sai ya amsa mata da gaskiyar ransa, "To ina ruwan so da tsufa? Sau nawa zaki ga tsohuwa ta yi abin da yarinya ta kasa? Su 'yan matan me suka sani banda tsabar girman kai da son iyawa, amma kwakwalwarsu empty." Sadiya tana juya idanu ta ce, "Ko ma dai yaya yake, ai sun fi daraja tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a aure su." Ya kuma amsa mata, "Sai kuma kika manta shi da bazawarar ya fara ba, wadda ta yi abin arzikin da ba a samu budurwar da ta yi kamar sa ba. Gudunmawarta a tarihin musulunci gagaruma ce." Sadiya ta kyaɓa baki ta ce, "Ai ba za ka taɓa haɗa ta da matan yau ba, masu auren mai kuɗi su tatse shi tas, daga bisani su fita su sami yaro ƙarami su aure. Su ma yaran da rashin sanin ciwon kai sai kuɗayi ya ruɗe su su afka, sai kaga sun dawo a hannu babu wan babu ƙanin, babu kuɗin kuma babu ƙwanjin, su kuma an sha da ƙuruciyarsu." Abdullahi ya sunkuya yana duba yadda ta haɗa wayoyin, yake amsa mata cikin dariya, "Ai gaba ɗaya sun yi min daidai, da tsohuwar da yaron. Ai ba a hana mace ta auri sa'an ɗan cikin ta ba ma, shi ma kuma an ba shi damar aure saboda kuɗi. Idan kwaɗayin ya kai shi auren tsohuwa mai kuɗi, ai ba kauce hanya yayi ba. Sai ki ga mata fiye masa fakiriyar budurwar da babu kuɗin babu kuma kyan hali. Yana fama da talauci, yana fama da rashin tarbiyyarta. Ita kuwa tsohuwa ta san darajarsa, ya san tata, shi ke nan ungulu ta biya buƙata, sai balbela ta tafi da farinta." Sadiya ta yi iyakar kulewa don ta yi zargin da gayya ya yaba mata waɗannan maganganun, musamman da ta ga hankalin Fatima kwance tana murmushi. A kuntace ta ce, "Amma dai ba haka aka so ba." Ya ce, "Wa ya faɗa miki? Aure fa ya wuce duk yadda kike tsammanin sa. Duk tsufan mace da wahala ta rasa abin da za ta burge wani namiji da shi, bare a yi kirarin ya zauna da ita bisa tilas. Kin jahilci lamarin ne Sadiya, amma a mata babu babba babu yarinya, mai hikima ce kawai za ta iya samun kan namijinta." Sadiya ta yi ɗib, wurinta duk ya ɓaci. Ganin ta yi shiru ya sanya Fatima sako baki cikin hirar tasu. "Kai ya Abdul, ai duk wanda ya riga ka bacci dole ya riga ka tashi, kuma da ƙoƙari ake samun ɗaukaka, ba ɗa kake ko uba ba. Amma fa wanda ya gane cewa shi zaman bariki ba gayya ba ne, kowa da ƙafarsa ya zo kuma halinsa ke janyo masa." Sai yanzu Abdul ya fara cankar karatun, ya saki wayoyin da suka harɗe yake gyarawa da fuskar damuwa ya ce, "Haka ne, to mu bar maganar." Sadiya ta fashe, "Don me za a bar ta? Don kar in faɗi gaskiya rai yayi ɗaci? Ai duk wanda bai ci kunyar hawa jaki ba, to kuwa jaki ba zai ci kunyar nana shi da ƙasa ba." Nan da na Abdullahi ya ɓata rai ya tsuke ido ya ce, "Ba na son rashin mutunci fa Sadiya, dama dan haka kafa da kafa kika je kika rakito mu?" Cikin taɓa fuska ta ce, "A kaddara ma hakan ne, idan bata yi kasadar biyo ka ba za ta ji abin da zai bata mata rai ne? Ko tana ganin kafa ta a ɗakinta da za ta gani da kai ta ce za ta shiga tsakani? Kuma da za ta yi min maganar zaman bariki ba gayya ba ne? Da fa ma ba a san asalin ungulu ba ne da Sai ta yi burgar daga Masar ta zo. Na ga kina amaryarki ma shar ƙofar ɗakin ki ma bai ishe shi kallo ba, sai da aka shiga aka fita aka wasko kansa, shine yanzu zaki min maganar hali? To me jiya ma ta yi bare yau? Kin san auren fara shine auren so, ke kuwa kin watsar da naki ladan sai dai ki ga ana yi. Kin fara ganin shaida ɗazu da kuncin ki ya kusan ɗiban yatsu 5. Abdullahi ya zuba mata ido cikin ɓacin rai har sai da ta dire, sannan ya kaɗa kai ya ce, shikenan Sadiya, kin kyauta, sai dai ki sani ba Fatima kika wulaƙanta ba, ni kika ciwo fuska. Fatima, zo mu tafi. Yayi gaba, Fatima ta miƙe tana murmushin yaƙe ta ce, a'a, ka tsaya ka gyara mata talabijin mana, kar dukan yayi mata yawa. Na ƙwace mata miji kuma babu abin ɗeba kewa. Sorin ki yarinya, tunda kika rasa abin da zai hana yaron mijinki daga kai ya auro tsohuwa sa'arsa. Ke dai ƙuruciyarki bata amfane ki ba wallahi, dole ki ɗau haƙurin rungumar fulo idan kina kan layi. Dan ma kin ci sa'a na kulle ƙofar, bare ki faɗa layin kwana 6, wataƙila da wata ran ƙarfe 2 dare zaki burmo mana ƙofa. Sai da Abdullahi ya haɗa da jan Fatima suka fice daga ɗakin, suka bar Sadiya da hayaniya har da ashar. To ma sauraro, anan zamu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 20, sai kuma mun haɗa a kashi na 21 in Allah ya yarda.